Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abuta masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdullahi Muhammad Salbas nake farin cikin haɗuwa da ku ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani mashahurin littafi mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya, madararta, zamantakewar iyali, taƙaddama a rayuwa cikin wasu da dama. Da haka nake cewa ku dakace ni. Bayan an ɗaura aure duka dutse aka nufa a lokacin ana ta shirye-shiryen walima wacce za a yi a Three Star Hotel misalin ƙarfe 5 zuwa 6. Zainab kam ta ci uban ado sai fara'a take, amma Hafsat tana kwance a gadon Umma sai kuka take, ga zazzaɓi ya lallaɓe ta sai faman masassara. Daga haka Umma ta shigo da niyyar takurata don ta yi shirin tafiya walima, sai ta tar numfashin sama-sama yake harbawa, ƙirjinta sai faman ciwo yake yi mata. Cikin sauri ta kira Hajiya Maryam, da sauri suka shigo aka shiga lallashin Hafsa. Kafin wani lokaci ta shiga wani hali domin su mataran kai ana shafa mata ruwan sanyi. Lokacin da Nana Hafsa ta dawo numfashinta an dawo daga walima, Zainab ta shigo ɗakin tana tafi tana taunar cingal fal bakinta har gaban gadon da Nana take kwance. Ta matsa ta cire gyalanta ta cilla kan gado ta ce,
Ma'a, yau na ji addu'a, ashe Safiyanu malami ne.
Hararar ta ma'atai ta ce, ki da Allah gafara can, yar uwarki ga ta nan ba ta da lafiya a kwance kina gani kuma kina damun mu da shegen surutu. Su manta uku yanzu ta dawo cikin hankalinta.
Ayya, I'm sorry my dear sannu, wallahi Umma ban sani ba.
Sai ta zauna tana mata addu'a da nasiha.
Allah ya sauke Umma, wallahi ban sani ba. Na ki haƙuri, ki tawakkali ga Allah, shi ya kaddaro hakan za ta faru. Shi ma kansa Mustapha baki ga halin da ya shiga ba wallahi. Duk jikinsa yayi sanyi yanzu. Ya ce min na gaya miki, yana gaishe ki, an jima zai zo ku je asibiti.
Nan Hafsa ta zumbara baki da cewa, ke dai kika sani. Hafsa ki yi haƙuri, komai nufi ne na Allah. Shiru dai ita Hafsa ta yi, ba ta yi magana ba. Zainab kwata ce,
Wallahi ma abin da abokan Amar suke faɗa kenan, da suka lura 'yan munafunci suna zuga Mustapha, sai aka yi nasiha kan aure muƙaddari ne daga Allah, musamman ma irin namu. Kin ga ko shi Safiyanu bai taɓa tsammanin zai haɗu da ni ba har ya aure ni. Ai ni malam baban gida Usman Ayuba ya burge ni, insha Allah har gida za mu je yi masa godiya ni da Safiyanu. An ce mutumin haɗeja ne.
Ita dai Hafsat ba ta yi magana ba, sai ma ta juyar da kanta. Da daddare Dr. SSP da Dr. Rasha da Justice Muktar suka shigo. A lokacin ta tashi zaune, mami tana ba ta madara a kofi. Nan da nan Justice ya ce,
Sannan Hafsat kin ji?
Yawa Abba. Daga haka shi ma dakta ya ce,
Yaya hawan jinin nata?
Ya ɗan sauka. Sai suka yi shiru can kuma ya ce,
Ni fa ban yi tsammanin za ka yi auren nan da wuri ba haka.
Abin da Justice ya faɗa Dr. SS kenan, inda SS ya ce,
To ya za a yi, haka Allah ya ƙaddaro. Hajiya ce ta matsa akan maganar aurenta. A lokacin burinta a aura mata Ahmad, to sai matsaloli suka zo suka taso. Daga wannan sai wannan. To ai duk mata ne suka rikita al'amarin. To ai ko ma me suke zancen ya wuce. Ku dai abin da za ku yi ƙoƙari a kai bai wuce kar ku bari su rusa muku zumunci ba. Shi kuma Ahmad haƙuri zai yi. To wannan yana daga cikin tawakkali. Na haƙura aka ɗaura auren Harira da Ahmad. Kuma duk tunanina ba yanzu ne za a yi auren Nana ba. Ka san Allah? Da ba a yi na Harira ba jiya, da an haɗa an yi rana ɗaya duka.
Daga haka ma a ta'ajje kofin shayi ta ce,
Taɓijan aiko da an ga kishi wajen Nana. To ya za a yi da abin da Allah ya ɗora mata? Yanzu gashi sun rasa juna, sai mu ga ta kishi.
Abin da Dr. SS yake faɗa kenan. Haka aka yi ta jinyar Nana har tsawon sati 2. Kullum Mustapha shi yake kwaso musu kayayyaki kala-kala na dubiya, jibi kayan marmari, wani lokacin kuma kayayyakin sawa da na ƙamshi irin nasu na mata.
Ko ya zo tsakanin shi da Hafsat gaisuwa ne, amma banda su fitsarau wato antizi. Duk da ita zi a kullum cikin raka mijinta Safiyanu take samina, jibi kuma su tafa Abuja. Idan suna gari kuma kullum ita ce ke haɗa mai kayan shan ruwa. A lokacin baban Rasha sun koma can, da yake lokacin azumi ne, ana saura kwana aka ɗaura musu auren. Ranar ɗaurin aurensu da safe suka dawo Dutse, a can suka baro Hajiya a Gumel. A yau Asabar idan an kai azumi 15 kenan. Tun da azahar Zainab ta shiga kicin take shirye-shiryen kammala kayan shan ruwan Safiyanu da wuri, tana ta faman zirga-zirga daga ɗakinsu zuwa kicin. Daga haka ta shigo ɗakin da sauri ta kalli Hafsat, wanda sai a yau ta ɗauki azumi saboda famar rashin lafiyan da take. Nan Hafsat ta ce, wai ke Zi, da me da me ke haɗawa ne?
Kin ga akwai yam ball, akwai meatball, fruit salad da sauransu. Saboda na san Mustapha yana so. Akwai cake ma da shayi.
Daga haka Hafsat ta harari Zi da cewa, to fa, wa tambaye ki abin da Mustapha yake so? Kin ji na tambaye ki ne?
A'a, ba haka ba ne ba, ai na tsammanin yau tare da shi zaki sha ruwa.
Daga haka Hafsat ta harare ta da cewa, an gaya miki kowa irin ki ne? Daga haka Zi ta yi tsalle ta tafa cinyarta.
A hayye, haba yarinya, idan kika zamo irina, ai kin yi dace. Kin gani nan kullun ni ce mai burin raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Balle a cikin watan rahama, ke ma Allah ya shirye ki, Allah ya gane da ke gaskiya.
Sai ta juya ta fice. Hafsat ta bi ta da harara a zuciyarta, tana tunanin ko yanzu ina Ahmad, shi kaɗai take jin za ta iya yi. Shi kaɗai ne take ganin za ta iya yi wa abin da Zainab take yi wa Safiyanu Kutama. Hatta abinci da kayan shan ruwa da Zainab take haɗa wa mijinta, Umma ta ba ake shirya wa Ahmad, shi ma kullum direban shi yake zuwa ya karɓa. Hafsat abin damunta yake, saboda a duniya babu wanda ta tsana irin Mustapha. Ta yi shiru tana tunani ko yanzu ina Ahmad yake, ko me yake yi, oho. Amma dai tana jin labarinsu a wurin Alawiya, wai har yanzu ba a san inda Ahmad yake ba. Kowa ya sha'arfa take, sai ta yi tunani a zuciyarta ta ce, yanzu fa idan aka rasa Ahmad duk duniyan nan na fi kowa asara. Sai wasu hawaye suka zubo mata ta share, ta yi shashshekar kuka tare da ajiyar zuciya ta ce,
Allah ka bayyana Ahmad, ya Allah ka nuna min inda yake ko a mafarki ne.
Bayan an yi sallar tarawi, tana kwance akan gado tana daddanna waya. Umma ta turo ƙofa ta ce, ma ɗinku ta yi waya daga Rasha tana gaishe ku, kuma ta ce idan za ku taho ku amso mata saƙo a gun Yusuf. Daga haka Hafsat ta tashi zaune ta ce, Allah sarki ma'a, za mu karɓo mata insha Allahu. Sai umman ta tsaya tana kallon Hafsat yadda take walwala, amma idan an ce ga Mustapha ya zo ta shiga damuwa kenan. Daga haka umma ta ce, don Allah Nana, kar ki ɓata ranki, kuma ki ɓata kwalliyarki yadda kika yi kyau haka, ki je ku gaisa da shi Mustapha yana falon baƙi. To umma. Sai ta juya ta fita, yayin da ita kuma ta sanya hijabin ta fita ita ma. Tana tafi tana kukan zuci a ranta, tana baƙin cikin kasancewarta matar Mustapha. Wannan kenan. Yana zaune a falo shiru, babu abin da yake motsi sai karar esin da ke sanya ɗakunan ɗakin. Sai yake cikin ƙananan kaya, baƙin jis da farin t-shirt ne a jikinsa. A jikin riga an rubuta da manyan harfa, "When you believe", wato dai idan ka amince. Na ta kalli rubutun ta sunkuyar da kanta, saboda ta san domin ta ya sa wannan rigar. Daga haka dai ta nemi wuri ta zauna, shiru babu magana. Shi ma shirin yayi na tsawon mintuna 5 zuwa 6. Can dai ya ce,
Barka dai ranki ya daɗe, kina lafiya?
Ba ta yi magana ba balle ma ta yi alamar za ta amsa. Nan dai ya koma cewa,
Ranki ya daɗe, ina ban gajiya fa. Najib ya ce min yau kin yi azumi, na yi tsammanin ni zan fara sani. Alhamdulillah kin samu lafiya ko?
Nan ma babu amsa. Ya kuma yin magana da cewa,
Ranki ya daɗe, a sassauta min dan Allah, ko tambaya ta a dinga amsa mini mana.
Wani haushi ne ya kuma kama ta tare da tukuki a zuciyarta, inda Hafsat ta ce, Malam, ni fa tsakanina da kai babu sassauci, kaji ko? Can kuma sai ta saki kuka mai ratsa zukata cikin muryarta ta kuka kuma ta ce, Mustapha ka ci amanata, ka min katsalandan da shishigi a rayuwata, ni ba kai ne niyyar aura ba, ni dai wallahi ka cuce ni Mustapha, ka riga ka cuci rayuwata. Shiru yayi yana jinta tana gargaya mishi baƙaƙen maganganu, shi kansa Tausayinta ya kama shi saboda ya san wannan jaraba ce daga Ubangiji. Sanda yake yi wa Hafsat yana gab da kamuwa da ciwon zuciya. Yana kuma gab da rasa hankalinsa saboda shi ganin yake yi ma Ahmad ya fi shi kwanciyar hankali. Ga ɓacin rashin haɗin kan Hafsa, ga abokansa Ahmad sun ƙi sakar masa fuska, ita kuma wacce aka ƙi shi domin ta tsane shi ta ƙi sakar masa fuska. Ga kuma wani masifar san Ahmad da ya shiga zuciyarta wanda yake jin in har ta ci gaba da yi mishi haka to zuciyar shi tana gab da rikicewa. Nan ya tashi jikinsa duk babu kuzari, ya ƙarasa kujerar da take zaune, ya zauna a hannun kujera zai share mata hawaye, ta ture shi ta tashi ta fice daga falon. Ita kanta zai take idan ta amince Mustapha ne mijinta to lallai komai zai iya faruwa da ita, saboda abibi ya yi mata, ga kishin Harira, ga ɓacin ran ta rasa Ahmad masoyinta habibinta, kuma jinin ta hawa yake. Yau ma ne jinin nata ya ɗan sauka, amma yanzu Mustapha ya dawo mata ciwon ta ɗanye sharaf. Da safe misalin 9:15 tana kwance a ɗakin, duk zaman dutse ya ishe ta. In a ranta ne ta koma Gumel kafin lokacin komawar su Rasha, saboda kuncin da ta shiga ga ɓacin rai da tashin hankali. Wasu hawaye suka zubo mata, ta share, ta ɗaga filanta, ta ɗauko hoton Ahmad ya mata dariyarsa mai ban sha'awa. Nan dai ta kafa hoton bisa gado, tana kwanci tana kukan nadamar rasa Ahmad da kuma kin bashi haɗin kai da ta yi. Tana cikin kuka ta shigowar mutum, Hajiya ce da Najib suka shigo. Ta ce, "Takwarata." Sai ta ji shiru, sai kuma ta ɗan daki ƙafarta da cewa, "Nana." Sai ta ji shiru, ta kuma dukanta da cewa, "Magana nake miki, baki a jina ne?" Tana tashi zaune sai ga hoton Ahmad a ƙarƙashinta. Hajiya ta kalli Najib, Najib ya kalle ta. Ta ce, "Inna lillahi, me zan gani haka?" Sai abin ya bai wa Nana da Najib dariya. Hafsat ta ce, "To me zaki gani in bar da ikon Allah? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Najib, maza kira min uwarka maza. Wannan yarinyar nema take da ja mana masifa tun a Gumel Nana ta kwanciya da hoton namiji, amma ta ki ji, yanzu gashi ta zo tana kwanciya da hoton Ahmad." Daga haka sai ga Najib sun shigo da Umma. Hajiya ta ce, "Yanzu dan Allah kina gani Hajiya, yarinyar take kwanciya da hoton Ahmad?" Daga haka Umma ta kalli Hafsat, ta marasa me za ta ce, amma tsoron kada Hajiya ta yi mata bambamin masifa sai ta ce, "Ke Nana, ba na son fitinar banza. Me ya haɗa ki da hoton Ahmad? Ke da an riga an miki aure? Haba dai Umma, ke yadda kika da zancen Hajiya? Kina ganin idanta ba wani ganin kirki take yi sosai ba?" Hajiya ta fusata. "Kai Najib, me ka gani?" "Hajiya, hoto ne mana. Wai ke yaya kina nufin ki ce Hajiya ƙarya za ta yi miki?" Sai Hafsat ta harari Najib da cewa, "Amma kai magulmaci ne, babu wani zancen gulma. Bari mahaifin naki ya zo, tunda mahaifiyar taki ta ɗaure miki gindi. A kama ki da hoton namiji kirkiri a kwance akan gado, amma ce ƙarya nake yi? Haka kika ce wai ido na baya gani sosai ko? Na yi miki ƙarya ma kenan, kuma na yi miki gulma, na yi miki sharri, na zama sumun bukumin ma kenan, ba na ji ba na gani. Yi haƙuri Hajiya, ni zan yi maganin abin." Ai Hajiya kaman tunzura ta akai, bata fasa bata ci gaba da rigima har a gaban Abba. Ya tara su ko ya ce,
"Ke Nana, ba ke ba koma waye ban yadda ya raina min mahaifiya ba. Ku shiga hankalinku. Ke Nana, kullum Hajiya na begen ganinki, amma tun da kika zo za ki fitine ta."
"Abba, wallahi duk Najib ne ya haɗa ni da ita." Daga haka Najib ya cafe da cewa,
"Wala Abba, ni babu ruwana, sai dai yaya zai ce."
Kai da Allah rufan baki, ya zaka ce wani yaya zai? Ni babu ruwana ni ma.
To, ya zama na ƙarshe wallahi, ku tashi ku bani wani.
Har sun fita, Zainab ta dawo ta ce,
"Abba, Mustapha ba shi da lafiya, don Allah ka wani na magana mu je mu duba shi."
Abin ya ɗaure mashi kai, ya riƙe kai kamar zai yi magana, sannan dai ya daure ya ciji da cewa,
"Haba na uwata, kamar ba wayayya ba, kina neman janyo wa kanki fushin Ubangiji, kuma kamar ba musulma ba, ki yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau."
Cikin kuka ta ce da mahaifin nata,
"Abba, Abba, na yadda da kaddara Abba, tunda ni musulma ce. An ba mu imani, muna cikin addinin Islama. To alhamdulillah mun fi kowace al'umma tunda mu ne aka bai littafi da ya fi kowanne, wato Alkur'ani. Da haka babu abin da zan ce wa Ubangiji na sai ne masa godiya kan wani ni'ima da albarkatu da ya mana. Idan mun yi haka sai ya ƙara ɗora mu akai, ya kuma ƙara ba mu abin da muke nema."
Haka nake sunana.
Kin tunda kika ga ban daure gindin aurenki da Ahmad ba, da abin da na hango. Kin ga mahaifinsa yana son ki aure shi, amma mahaifiyar shi ta ki, ba ta so Nana. Yarinyar da aka aura mishi akwai jituwa tsakaninta da ubanta da uban Ahmad. Kuma zan so a ce kin je aure inda za a takura miki ba. Ki haƙuri, ki rinka sakin jiki, kuna hira da Mustapha, insha Allahu za ki so shi kamar da yake son Ahmad. Kin ji?
Sai ta gyaɗa kai, ya ce,
Mustapha namiji ne, duk abin da ke tunanin Ahmad zai miki, Mustapha ma zai yi miki. Ki kaddara kin rasa zuma, kin samu sukari, kin ji Nana?
To Abba. Yana cikin nasihar Umma ta shigo, ita kanta tausayin Hafsa take yi, kuma ta san yarinyar ta yi mata biyayya yadda ya kamata. Har ita Abba ya sa ta yi wa Hafsat nasiha na tsawon wasu lokaci, sannan ta tashi ta tafi ɗakinta. Umma ta ce,
Nana Hafsatu, yadda kika yi mana biyayya, ke ma insha Allahu haka yaranki za su bi ki. Allah ya saka miki da alkhairinsa.
Daga haka Abba ya ce, amin. Washe gari 'yan matan gidan sun yi wanka, kowace kamshi take yi, suka fito da niyyar su tafi gaida Mustapha. Sai ga Naziya da Alawiya da sauri suka ƙaraso suka gaisa a tsaitsaye. Alawiya ta ce,
Ya Ahmad ya zo jiya da daddare yana neman Nana, ya ce jibi zai koma. Wallahi bai ga yadda ya ba, duk ya rame.
Hafsat ko ta mummunar faduwar gaba ta ji, amma sai ta daure ta kuma cije.
A lallai sai Ahmad angon Harira, to kuwa miƙa mana gaisuwa.
Haka ma Zainab ta ce. Suka wuce saboda tsakanin Alawiya da Hafsat akwai sirri, amma kuma suna tsoron Naziya kar ta je ta gaya wa mamansu wani abu, wata maganar kuma ta tashi. Najib ne ya tuƙa su har gidan Mustapha da ke bypass. A gidan suka tarar da abokansu sun cika gidan, yana kwance a falo akan katifa, duk yara mai yayi baki. Suka yi sallama suka shiga. Ganin ya sa sauran jama'a suka baje, kowa ya kama gabansa, amma banda Isa. Suka nemi wuri suka zazzauna, kowanne da alamar tausayi akan fuskarsa. Suna ganin ramar Hafsat, amma da suka ga Mustapha sai ya zama to ramar Hafsat la'ada ce, rauni irin na mace. Sai Hafsat ta kama kuka ta koma bakin katifar ta zauna. Najib ya gaishe shi, Zainab ma ta gaishe shi. Isa ya ce,
Wallahi ai yau da sauƙi ma Zainab, yau ma sauƙin Safiyan da Umar da Awwal ne da suka zo duba shi.
Daga haka Safiyanu ya ce,
Ai Safiyanu ma ya ce kin ce kina gaishe shi, ki ma kuma zaki zo, shine ma ya dan saki ran shi.
Sannu Mustapha.
Sannu Hafsat, ashe zaki zo ki ganni? Hafsat, ciwon sanki ne yasa ni cikin wannan hali. Hafsat, ki haƙuri ki yafe min, zuciyata ji nake kamar za ta fashe. Nana ki so ni ko na ji sanyi. Nana dan Allah kin ji? Ki so ni Hafsat, zan miki abin da ba a taɓa yi wa wata mace a duniya ba. Zan nuna miki so, zan fifita ki cikin mata. Hafsat ki so ni dan Allah.
Kuka take mai sauraro ta kasa magana. Daga haka Isa ya ce,
Ai likita ya duba shi ranki daɗe, ya tambayi wace matsala ce take damun shi. Muka gaya mishi, ya tabbatar da cewa ciwon farar ɗaya ne ya kama shi, sai addu'a. Isa gyara mini fulo kaji.
Sai Isa ya gyara mishi fulo ya tada shi kaɗan. Sun jima a wurin, sannan aka soma shigowa da kaya. Ashe mahaifiyar Mustapha ce. Sun kwatar bisa hannu bibbiyu. Ganin Hafsat ya sa ta ji kunya ta koma can gefe ɗaya ta zauna. Hafsat kam anan ta sha ruwa har bayan isha'i tana wurin. Maman ku tana can tsakiyar gida. Ya rarrafo ya matso kusa da Hafsat, kamshin turarenta yana ratsa shi. Ya soma magana cikin wata kasalalliyar murya.
Hafsat, dan Allah ki haƙuri ki so ni.
Sai ta yi murmushi wanda ya kusan ya sumar da shi dan daɗi. Mustapha, me yake damun ka haka? Ajiyar zuciya yayi lokacin da ya matso kusa da ita, sai kuma ya rintsa idan shi, ya saki wata ajiyar zuciya mai ƙarfi, ji yake yi kamar yayi ihu. Amma ina, ita ma sai kuma ta kasa motsi. Shi kam shiru yayi tamkar ba shi da rai. Ita kam idan ta rufe shi ta yi ta kasa kallon shi, domin ku ta nutsa kogin tunani. Sai hawaye sharshar ya soma zubowa. Ji hawayen Hafsat na ɗigowa, ya ɗago ya ce da ita,
Hafsat kin samu rahama tunda har kina iya yin kuka. Ni kam na nemi kukan ma amma ya ƙi zuwa. Hafsat na shiga cikin kunci da ban taɓa tsammanin zan iya shiga irin shi ba. Na tabbata kukan so rahama ne.
Lallai kam kukan so rahama ne. To a nan zan tsaya Ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Kukan So, wanda Jamila Muhammad Ɗanfaja Mrs. Adam ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ne kyauta. Za ma ku iya taɓa mu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ni naku a kullum Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mu haɗa a shiri na gaba.